Ina tare da mai girma dagacin Tokarawa, Malam Ismaila Usman, inda ya miƙa saƙonsa na murnar shigowa azumin watan Ramadan, wanda za mu saurara daga bakinsa a daidai wannan lokaci.
Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan wata na Ramadan, wanda al'ummar musulmi gaba ɗaya suke murna da shigowarsa, suke farin ciki da zuwansa, domin samun damar gudanar da ibada wacce take tana daga cikin rukunai na addinin Musulunci. Kuma wata ne na rahama, wata ne na gafara, wanda yake dukkan mumini yana farin ciki da zuwan wannan wata. Kuma muna kira ga al'umma da su zage dantse ƙwarai da gaske wajen gudanar da ibadunsu a cikin wannan wata mai albarka, wanda yake wata ne wanda yake da ƙayyadaddun kwanaki masu alfarma, masu albarka. A yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen moriyar wannan wata da kuma morar wannan kwanaki, domin samun falalar da take cikinsu da kuma dacewa da rahamar Ubangiji da kuma dacewa da daren Lailatul Qadar wanda yake cikin wannan kwanaki masu albarka. Muna fata za a ci gaba da sadakoki da tallafawa marasa shi da kuma taimakon irin waɗannan makarantu na addini waɗanda suke tare da almajirai da sauran marasa ƙarfi. Muna amfani da wannan dama wajen kiran masu hannu da shuni da gwamnati da a ci gaba da tallafawa al'umma da kuma ba su gudunmawa da ya dace domin sauƙaƙe wannan raɗaɗi da ake ciki na wannan lokaci. Muna fatan alkhairi da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya, da fatan mu yi ibada karɓaɓɓiya, mu yi ibada cikin lumana, mu yi ibada cikin salama. Alhamdulillah.